Bismillahirrahmanirrahim. Haɗin kai. Babi na 22. Duk abin da ya faru, karaf a kunnen Ɗan Bature. Har wai ya ji za a yi min aure a ƙauye. To a ƙauyen shi kuma aurensa da ke kaina fa ina zan kai shi? Direba na tafiya tare da Atine Ɗan Bature ya fito a hargitse, da sauri ya faɗa motarsa ya bi bayansu. Yana ganin ina Atine za ta je. Haka suka dinga tafiya har suka je ƙofar gidan Atine ba tare da sun san Ɗan Bature na bin su a baya ba. Nesa ya fakin da motarsa, ya gani sanda na fito daga gidan Atine na taimaka mata muka kwashi kayana. Muna shigarwa ciki har muka gama direba ya tafi abinsa. Shi ko yana mota, bai tafi ba har na sake fitowa zan je siyo ɗanyen kifi. Yana kallo na na wuce ta kusa da motarsa amma ban gan shi ba sam. Mahaukacin hon ya danna min sai da na toshe kunnena, murfin motar ya ɓalle ya fito sanye da farar jallabiya fitet. Ya yi kyau matuƙa. Mamaki ya kama ni, ya aka yi ya san inda nake? Kallonsa na yi. Shi ma ya kalle ni kawai ya ja tsaki ya koma motarsa ya fincike ta a 80 ya bar layin. Baki ni ma na taɓe na yi tafiyata abina. Ta bayana na ji ƙarar motarsa ya shararo ta kamar zai take ni na matsa gefe. Gilas ya sauke ya ce, kin ga na juyo. Na kalle shi ya ce, na daina kula ki. Ya finciki motarsa ya ƙara gaba. Dariya ya bani sosai na yi na gaji sannan na tafi inda zan je. Na siyo kifi na juyo kenan na sake ganin motarsa ya yi slow saiti na ya ce, idan kika kuma fitowa ban yafe miki ba in dai ba da izini na ba. Duk inda za ki daga yau sai kin neme ni a waya idan na yarda. Wallahi ko ƙofar gida kika fita ba da izini na ba ban yafe miki ba. Baki buɗe nake kallon ikon Allah, namba ɗinsa ya jefo min a farar takarda ya yi tafiyarsa. A fusace kamar zai cire titin layin. Bayan na koma gida na ba wa Atine labari. Ta ce, oh anya Fadila danginsa za su yarda ya zauna da ke, abin da nake so da ke ki rage ja masa aji. Ki dinga ɗan saurarar sa, ta haka za ki ƙara shiga ransa, ya faɗa sosai sannan ku daidaita. Hmm Atine, mazan nan musamman irin su Ɗan Bature sai da jan aji. Kin ga yadda ya wulaƙanta ni a farko, ki yi dai a hankali, a ilmance ba kawai a yi ta jan aji ana wulaƙanta mutum ba. Wannan na masu ilimi ne, ki yi ajin na wise people ba shirme ba. Insha Allah na ba ta amsa. Muna kicin muna shirya abincinmu. Washegari da misalin ƙarfe 5 lokacin Atine ba ta nan ta je business ɗinta sai dare take dawowa. Ban yi girki da wuri ba sai ƙarfe 4 na gama, na ƙara gyara gidan tare da wanka na yi sallah. Ba wata kwalliya ne ba, powder kawai na shafa da maroon jan-baki, na shirya cikin riga da siket na atamfa. Na yi kyau, ɗinkin kamar a jikina aka ɗinka. Rigar mai tattara da dogon hannu, wanda ake cewa ka ci uwaka. Na sha kyau ina zaune na ɗebo abinci da littafi a hannuna ina karatun school. Jibi zan yi test. Knocking na ji, tunanina Atine ce. Ina buɗewa numfashina ya ɗauke na wucin gadi ganin Ɗan Bature ya ci wanka kamar zai je fadar shugaban ƙasa. Ƙofar na tare sannan na ɓata fuska na ce, me ya kawo ka gidanmu malam? Bai ko ce ƙala ba ya ture ni. Ciki ya shigo abinsa kamar gidansu. Falon ya zauna ya harɗe ƙafafu sannan ya kalle ni ya ci gaba da latsa wayarsa. Ban ce masa komai ba, ni ma na ci gaba da cin abincina. Ina shan lemon da na haɗa. Sai da na gama na miƙe na kawo masa lemu da ruwa. Kafin na ajiye ya ce, kwashi abinki, ban so. Sai da kika gama ƙoshi za ki kawo mini. Baki na taɓe na kwashe na maida kicin, na dawo na zauna ƙasa tare da canza channel daga BBC zuwa Bollywood. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce, ki maida min BBC News nake ji. Ikon Allah na furta a fili, na ce wai gidanku ne nan da za ka zo ka dame ni? Haƙura ne na maida masa BBC ɗinsa na ƙyale shi. Ya daɗe a haka ba mu yi magana ba, ya miƙe ya fita abinsa ya tafi. Atine tana dawowa na ba ta labari, ta ce yana son ki wallahi, farin ciki ya cika min zuciya. Ki shirya da dare mu fita mana mu zaga gari cewar Atine. Kin manta ya ce in na fita bai yafe ba? Ba sai ki tambaye shi ba ai ya baki namba, ya kike abu kamar sakarai kina nesanta kanki da shi. Har ya gaji ki fara fita a ransa. Haka bayan na yi magariba na saka namba ɗin da ya bani, sai da ta yi ringing har sau uku bai ɗaga ba. Sai kira na gani ya kira ni back. Ya aka yi ya furta. Mamaki ya kama ni, dama yana da namba ta? Unguwa za mu je da Atine anjima.
Ashe kin yarda ni mijinki ne? Share zancen na yi na ce, na je ka amince? Wani murmushin farin ciki ya yi sannan ya ce, ƙarfe nawa za ku fita? Ƙarfe 8 na ba shi amsa. Alright, ba damuwa, ku je. Wayar na datse na fara shiri. Ƙarfe 8 muka fito za mu shiga taxi kenan wata dalleliyar mota ta yi fakin a gabanmu. Direba ɗan Bature na gani ya ce, Hajiya, oga ya ce na zo na kai ku duk inda za ku je. Mu ba za mu shiga ba, na ba shi amsa. Atine ta ce, ke wanne shirme ne haka, da Allah shiga mu je. Bayan mota muka shiga tare da lafewa, AC na watso mana raɓa. Har wani gadara da ji da kai nake yi, duk inda za mu je haka ya kai mu har gidajen ƙawayen Atine. Yawo har da wanda ma ba na kirki ba, mun yi, ganin mota free. Abin da ya bani mamaki yanzu, duk ranar da zan je lecture sai dai kawai na ga direba ya zo. Ya ce Oga Ice ya turo shi. Ashe timetable namu ya karɓa, kafin ka ce me na zama babbar yarinya. A mota kala-kala ake kai ni school na alfarma. Yau ma direba na zuwa na ce, ya na ganka da baƙar motar nan bayan jiya na faɗa masa fara nake so, ban son wannan baƙar. Nan take na ɗauko wayata na kira shi, bugu ɗaya ya ɗauka cike da muryar barci alamar barci yake yi. Please ni farar motar nan Marsandi nake so, ba wannan ba. Ƙarfin hali ya furta a ransa, lallai wasu ba su iya samu ba. Idan ba za ki hau ba ki tafi a taxi. To ni ba zan shiga ba, ya dawo ma da motarka. Ban yi zaton zai amince ba, nan take ya kira direba ya ce ya zo ya ɗauki farar ya kai ni da ita. Haka kuwa aka yi, nan da nan sai ga direba da farar ya dawo ya kai ni school. Taɓara nake yi iri-iri kuma yana biye min, bai taɓa nuna gajiyawarsa ba. Waya muke yi da Yaya Salman yake bani labari ɗan Bature ya zo last week, duk wanda ya karɓi takardunsa sun samu babban aiki a cikin garin Gombe. Sannan ya siya musu dalla-dallan motoci na zuwa aiki da yake ba su da nisa da cikin garin. Ya ba wa Abbu jari mai kauri da kuɗin gyaran gida. Murna nake yi, son ɗan Bature ya ƙara kama ni, nan na ba wa Atine labari. Ita ma murna ta yi sosai ta ce, wannan mijin aure ne, kin yi dace. Samun irinsu sai an tona, mazan yanzu macen ma da suke mata abin kirki bare danginta. Wani ma da ya aure ka sai ya koma yi wa danginka kallon banza. Yau satina 3 da komawa gidan Atine, ban sake ganin ɗan Bature ba. Wanda hakan ya jefa ni a damuwa, sai dai koyaushe direba ɗinsa ke kai ni inda nake so. Kwance nake saman three-seater ina danna waya, Atine ba ta gida, knocking na ji na buɗe. Ƙamshinsa ya buge ni, zuciyata ta yi wani sanyi, gefe na matsa na ba shi hanya, ba tare da na kalle shi ba. Ledoji ne a hannunsa manya sun kai huɗu na shopping mall. Ajiyewa ya zauna yana nuna alamun ya gaji. Ina yini, na gaida shi. Lafiya alhamdulillahi kawai ya ce yana bi na da mayen kallonsa wanda ke rikita ni. Ruwa da lemu tare da farfesun kaji na kawo masa na ajiye tire a gabansa. A ransa dama yunwa yake ji. A hankali ya ce, wannan ai ba abinci ba ne, Allah ya sa pounded yam da miyar ƙwai ta sha naman rago. Kawo masa na yi ya buɗe ya gani. Murmushi ya kaɗan tare da furta, da kin san da wannan za ki ba ni wani kaji. Murmushi na yi ni ma kaɗan tare da serving ɗinsa. Ya shiga ci sosai, ya yi missing na girki na. Ina gefe ina satar kallonsa ina jin wani daɗi a raina. Bayan ya gama lemun kawai yake kurɓa yana lumshe ido. Buɗe kayan ki gani, siyo miki ne kar Allah ya kama ni bana kula da matata. Ledojin na shiga dubawa, kaya ne na sawa iri-iri masu tsadar gaske. Cosmetic da inner wear, takalma da bags masu tsada. Wata ƙaramar leda ya miƙo min atamfa super lace da shadda tare da kuɗi 50,000 ya ce na wannan matar ne da na ji kina ce mata anty. An ce 'yar uwarku ce, saboda farin ciki kasa dannewa na yi na dinga washe baki. Shi kuma farin ciki ya kama shi na yaba kyautarsa. 100,000 ya miƙo min, ga shi in za ki siya abu. Kai na girgiza na ce a'a, ya ce an kusa kai ki gidana gwara ma ki karɓa. Gabana ya faɗi, ko shi ne dalilin da ya kai shi ƙauyenmu again. Yaya Salman ya ce ka samo masa aiki da sauransu, mun gode. Katse ni ya yi da ina ruwanki, wallahi na faɗa miki ki ma shirya zan tona asiri kwanan nan kowa a gidanmu zai san tsakaninmu. Tsoro ya kama ni na ce don Allah ka yi haƙuri sai nan gaba. Ko gidanka kake so na tare to mu yi a sirri please.
Miƙewa ya ce, "Ki shirya zan ɓallo ruwa kwanan nan," ya waje abinsa. Atine tana dawowa na kwashe komai na faɗa mata. To sai me, ke tsoronsu kike ji? In kina haka sai na ga ma kamar ba ke ce kike damuwa da ɗan Bature ba. Kamar za ki kashe kanki a kansa. Ga dama ta samu kin tsaya shirme, ko so kike ya auri wata ko a yi masa mata a danginsa. Idan za ki miƙe ma ki miƙe, ki daina tsoro. Ki ɗaura aniyar kula da mijinki, abin da ya faru ya riga da ya faru, tunda har yanzu yana son ki. To kar ki yi wasa da damarki, gyaran jiki za mu fara yi miki yanzu na 'yan birni. Sannan mu koma ƙauye a kawo ki ɗakinki kamar kowa, gobe za mu fita, akwai ƙawata mai gyaran jiki. Ni dai jin Atine kawai nake yi, tsoro ya gama kama ni. Na san tawa ta ƙare, saboda ni na ga abin da na gani. Ɓangaren Mom Ais, inda ba ta ƙaunar wani ya raɓe ta da jininta, a ce ni ɗanta guda ya aure ni. Ina 'yar talakawa talak. Atine ce ta katse min tunani da idan za ki miƙe da addu'a ma ki miƙe. Sannan ki cire tsoron banza a ranki, ki daina tunanin komai. Ki riƙe mijinki, wallahi ba zama zai yi bai yi aure ba. An faɗa miki jiranki zai yi kina yi masa shirme? Yana gajiya zai ajiye ki gefe ya auri wata. Ko uwarsa ta kawo masa wata, kuma ki raina kanki. Kin san dai babansa mijinta ce. Sai abin da Anty Maryam ta ce da shi. Kin zauna kina harkar ƙauyanci, ni wallahi yanda na ga kina son sa haka na yi tunanin duk yacce za ki fara juya shi kin sani. Amma har yau an kasa wuce wajen, haba. Haka Atine ta dinga faɗa sosai ina jin ta. Tunda ɗan Bature ya koma gida ya kasa fita a motarsa. Yana ciki yana aikin tunanin yadda zai ɓullo wa lamarin zama tare da ni.
Ya san mom ɗinsa ba za ta yarda ba, sannan idan Daddy ma ya yarda a banza tunda ta fi ƙarfinsa ita ke juya shi, sai abin da ta ce. Kakarsu kuma ba wata ta kirki ba ce, shi kuma yana son zama da matarsa. Ga mom kuma da tsafe-tsafen masifa. Ya daɗe yana tunaninsa ya kasa samun mafita. Ga shi ya gama tsantsare gidansa da zai zauna kuma da aure yana buƙata. Sannan ga masoyiyarsa ta haƙiƙa ya samu tana son sa ba don komai nasa ba don Allah. Wacce ta zauna da shi lokacin da ba kowa zai raɓe shi ba. Ta ya zai iya biyan Fadila ma abin da ta yi masa? Fitowa ya yi a fusace da sauri haɗi da ƙwarin gwiwar tunkarar mahaifiyarsa. Ya faɗa mata ko a mutu ko a yi rai. Fuwa yake tafiya cikin taƙama, yana shiga falonta ya ji tana waya da bokanta ta ce, "Ko wace matar tasa kawai a kashe min shegiya. Yaron nan yana tarayya da ita komai nawa rushewa zai yi." Jikinsa ne ya yi sanyi ya juyo baya a hankali ya dawo ya ce, "To shi kenan na fasa nuna matar ma, kawai addu'a za mu dage mu yi zamanmu a ɓoye su je su ƙarata."
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da mu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Don duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba, kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka domin ko nema ina so in taho da tawo zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ni. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lalle ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba?
Ƙwararre kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da sarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.